Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Alaikum bi qiyamil laili. Na hore ku da tsayuwar dare. Alaikum bi qiyamil laili. Na hore ku da tsayuwar dare. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Domin shi halin mutane
Domin shi halin mutanen ƙwarai ne kafin ku.
Wa qurbatun ila Allah ta'ala. Kuma neman kusanci ne zuwa Allah madaukakin sarki.
Kuma neman kusanci ne zuwa Allah madaukakin sarki.
Wa manhatun min al-ithmi. Wa manhatun min al-ithmi. Kuma yana hana yin mugun aiki. Wa manhatun min al-ithmi. Kuma yana hana yin mugun aiki. Wa manhatun min al-ithmi. Kuma yana hana yin mugun aiki. Wa manhatun min al-ithmi. Kuma yana hana yin mugun aiki. Wa takfirun lisayyi'ati. Wa takfirun lisayyi'ati. Wa takfirun lisayyi'ati. Kuma yana kankare zunubai. Wa takfirun lisayyi'ati. Kuma yana kankare zunubai. Wa matsaradatul lidda'i anil jasadi. Wa matsaradatul lidda'i anil jasadi. Wa matsaradatul lidda'i anil jasadi. Kuma yana kore cutuka daga jiki. Wa matsaradatul lidda'i anil jasadi. Kuma yana kore cutuka daga jiki. Rawahu Ahmadu. Ahmad ne ya rawaito. An Bilal radiyallahu anhu. Daga Bilalu Allah ya kara yarda gare shi. Alaikum bi qiyamil laili. Na hore ku da tsayuwar dare. Alaikum bi qiyamil laili. Na hore ku da tsayuwar dare. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Fa innahu da'abu salihin qablakum.
Domin shi halin mutanen ƙwarai ne kafin ku. Domin shi halin mutanen ƙwarai ne kafin ku.
Wa qurbatun ila Allah Kuma neman kusanci ne zuwa Allah maɗaukakin sarki.
Kuma neman kusanci ne zuwa Allah maɗaukakin sarki.
Wa qurbatun ila Allah ta'ala.
Wa qurbatun ila Allah ta'ala.
Kuma neman kusanci ne zuwa Allah maɗaukakin sarki.
Kuma neman kusanci ne zuwa Allah maɗaukakin sarki.
Wa manhatun min al-ismi.
Wa manhatun min al-ismi.
Wa manhatun min al-ismi.
Wa manhatun min al-ismi.
Kuma yana hana munanan ayyuka.
Kuma yana hana munanan ayyuka.
Wa manhatun min al-ismi.
Wa manhatun min al-ismi.
Kuma yana hana munanan ayyuka.
Kuma yana hana munanan ayyuka.
Wata kabirun lisayyi'ati.
Wa takbirun lisayyi'ati.
Wata kabirun lisayyi'ati.
Wa takbirun lisayyi'ati.
Wata kabirun lisayyi'ati.
Wa takbirun lisayyi'ati.
Kuma yana kankare zunubai.
Kuma yana kankare zunubai.
Wata kabirun lisayyi'ati.
Wa takbirun lisayyi'ati.
Kuma yana kankare zunubai.
Kuma yana kankare zunubai.
Wa mutradatun lidda'i anil jasadi.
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 Kuma yana kore cutuka daga jiki.
Kuma yana kore cutuka daga jiki.
A matsaradatul lidda'i anil jasadi.
Wa mutradatun lidda'i anil jasadi.
Kuma yana kore cutuka daga jiki.
Kuma yana kore cutuka daga jiki.
Rawahu Ahmadu. Ahmadu ne ya rawaito.
Ahmadu ne ya rawaito.
An Bilal radiyallahu anhu.
An Bilal radiyallahu anhu.
Daga Bilalu Allah ya kare yarda a gare shi.
Daga Bilal Allah ya kare yarda a gare shi.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya kare yarda a gare shi.
An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya kare yarda a gare shi.
Kala ya ce, Qultu ya Rasulallahi.
Qultu ya Rasulallahi.
Na ce ya manzan Allah.
Na ce ya manzan Allah.
An bi'ini an amrin. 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 Ka bani labarin wani lamari. An bi'ini an amrin. Ka bani labarin wani lamari. Idza akhadtu bihi. Wanda idan na yi riko da shi.
Wanda idan na yi riko da shi.
Idza akhadtu bihi.
Idza akhadtu bihi.
Wanda idan na yi riko da shi.
Wanda idan na yi riko da shi.
Idza akhadtu bihi.
Idza akhadtu bihi.
Wanda idan na yi riko da shi.
Wanda idan na yi riko da shi.
Dakhaltul jannata.
Dakhaltul jannata.
Zan shiga aljanna.
Zan shiga aljanna.
Dakhaltul jannata.
Dakhaltul jannata.
Zan shiga aljanna.
Zan shiga aljanna.
Qala. Sai manzan Allah ya ce.
Sai manzan Allah ya ce.
Afshi salama.
Afshi salama.
Ka yaɗa sallama a tsakanin mutane.
Ka yaɗa sallama a tsakanin
Kuma ka sada zumunta. Wa salli bil laili. Kuma ka yi sallan nafila da daddare. Wannan sun niyama. A lokacin da mutane suke
Sheka bacci da daddare. A lokacin da mutane suke sheka bacci da daddare.
Sun madkhulil jannata bi salamin. Sannan ka shiga aljanna cikin aminci.
Sannan ka shiga aljanna cikin aminci.
An gane ko? Abu Huraira ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me zan aikata? Ba ni wani umarni ya Rasulullah wanda in na kama in na yi zan shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa waɗannan abubuwa. Ai kun gansu ko? Ai kun gansu ko? Na farko ya ce me? Afushi salama. Ka yada sallama duk inda aka zauna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. An gane ko? Assalamu alaikum ya dan uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, barka ku da hutawa, assalamu alaikum. Ina fata an gane. Yawwa, wato amincin kuma yadda kake faɗa da harshe, ka tabbatar da tsakaninka da mutane a zuci da gaɓoɓinka akwai amincin. An gane? Farko zo ga ya assalamu alaikum, kuma da daddare ka haura ma gida ka. Ai an gane? Wato aminci sosai. An gane ko? Kar ka yi assalamu alaikum kuma shi kenan sai a jika kuma ka jiga rediyo kuma kana zagin ubansa, kana kafirta ubansa, kana kafirta. A kun gane? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Afushi salama. An gane ko? Ka yada sallama a tsakanin mutane. An fahimci wannan? Ka yada sallama tsakanin mutane. Abu Huraira, in kai wannan to abin da zai biyo baya zaka ji. Wa at'imi ta'ama, sannan ka ciyar da abinci ga mabukaci. Da kaga wani yana cikin yanayi to a taimaka mar. An gane ko? Wannan ba gwamna ake barwa wannan ba shi gare ba. Ina nana ta muku, ba gwamna ake barwa ba, ba ciyaman ake barwa ba, shugaban kasa muke sa ran kurin ya ba mu abinci ba. Kowa shi ma ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, lauma ɗaya, lauma ɗaya ka baiwa mabukaci, lauma ɗaya. An gane ko? Lauma ɗaya, cokalin shinkafa ɗaya, wallahi tallahi ka bayar, za ka shiga aljanna sumul. A lokacin da wasu suna can sai an bincike su sarai wallahi. An gane ko? Yawwa. Wa atimi ta'ama, ka ciyar da abinci ga mabukaci saboda Allah. An gane ko? Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Idan aka zo almajiri ya zo yana bara, mu lokacin muna yara kusa na yi irin wannan bara ba na yi wai da sadaka wallahi kuwa na yi. Mu lokacin ma mun iya bara ba irin na yanzu ba. Muna cewa ina uwata na yi faɗa da mara ta tamare na mare ta, ko ta faɗo gidan nan? Kwarai kuwa, ai kun gane? Ina uwata na yi faɗa da mara ta tamare ni na mare ta, ko ta faɗo gidan nan? Sai baba ta ce ɗan malam ta kamalar da ba ta faɗo gidan nan ba, amma zo ka karɓi wata. An gane? Eh, in kuma babu ɗan malam, Allah cishe mu, Allah cishe mu, Allah ba da haƙuri. Mu ma yau gidan ainihin haka take kara-kara. Allah ya buɗa mana mu da ku baki ɗaya. Shikenan lafiya kalau. Ba a kama almajiri a ce za a ɗaure, ba daidai ba ne. Kun bance ni? Ba daidai ba ne, ba a kama almajiri, ba a hana almajiri bara. In za ka bashi ka bashi, in ba za ka bashi ba Allah ya ba da haƙuri. Qaulun ma'rufun. Allah ya ba da haƙuri dan malam, Allah ci mu dan malam, Allah ya yalwata mana mu ma yawa ainihin haka take mu yi wa juna addu'a gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa. Ina wadan gane ko kuma wallahi ku yi a hankali. Kun ji ko? Akwai a gidaje za har gidajenmu za a iya gyara wani kanzo, za a iya gyara sauran gayan tuwo a wanke shi, A gyara shi, an gane ko? A samu faranti ko wani fefe ko wani buhu, a ɗan duba wani waje a shanya shi ya sha rana. In ya bushe, wata almajirar idan ta zo bara, idan aka ɗauki wannan garin, wannan busasshen kanzan ko busasshen tuwon ya bushe karas. Kin yi wara almajira, amma babu abincin, amma muna da wani busasshen kanzo, ko kina buƙata? Ta ce a ba mu. Mu muna yara, kun san yadda ake yi? Idan muka je muka yi bara, idan mun ci mun ƙoshi, an gane? In aka ba mu wata malmalar ko wani gayan tuwon ba miya, to a da ba ma irin yaran yanzu, almajiran yanzu, shi yasa ma ake kama sun suna bara. An gane su yadda suke yanzu, in suka je su suke in sun yi bara, za a ba su sakwara miya rawanin dogari, sakwara miya rawanin dogari jajawur. So suke a ba su shinkafa da miya rawanin dogari, so suke a ba su makaroni, so suke a ba su taliya, so suke a ba su indomi, so suke a ba su kuskus. Idan aka ba su gayan tuwo, suna fitowa waje sai su kyaba shi a kwata, ko kuma su kiɓe a soro, ko su kiɓe a kwandon sharar gidan, za su keɓe su tafi. Shi yasa ake sa ana kama su, saboda duk wanda ya wulaƙanta abinci akwai danja. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu, kuna ji na? Ku ya'ya mata ku ne da wannan karatun sosai, kuma naku ne, an gane? Domin ni da ban karɓo ba, ai da ban faɗa ba, to kuma ku karɓa don ku faɗa. Amma karatun musamman na mata ne, ya'ya mata, kuna ji ko? Wata rana sai Annabi Muhammad ya shigo gida. Sallallahu alaihi gidansa haka yake ɓangare ɓangare, kamar a ce nan ɗin nan shine wajen sai da Aisha, amma a keɓance in ya fita sai ya fita daga nan gaba ɗaya, sannan ainihin zai je ɗakin Hafsa. Kun gane? Har sauran matansa gaba ɗaya. Yana shigowa wajen Aisha wata rana, yana shigowa kurum sai ya tarar da wata gurasa guntuwa busasshiya a ƙasa an yarda ita. Gurasa guntuwa busasshiya an yarda ita a ƙasa. Sai maza Allah sallallahu alaihi maza wuf, sai sa hannu ya ɗauki. Aisha, Aisha, ya Rasulullahi lafiya? Aisha, Aisha, ya Rasulullahi lafiya? Ke Aisha, ke Aisha, yanzu wannan kika yar a ƙasa a nan gidan? Gurasar kika yar a ƙasa? Annabi ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya Rasulullahi, gurasar guntuwa busasshiya. Ya ce ke Aisha, ke a hankali, ya hankali, wannan guntuwar gurasar yanzu nan ta dalilin wulaƙanta ta sai Allah ya yi bala'i. Ta dalilin wulaƙanta wannan guntuwar gurasar busasshiya sai Allah ya yi bala'i. Sai ya ɗauke ta ya karkaɗe, yana gutsurewa yana cinyewa, yana gutsurewa na sai da ya cinye ta. Sallallahu alaihi ya ce Aisha, wannan ni'ima ce, wannan guntuwar gurasar busasshiya ni'ima ce Aisha. Ita ko ni'ima idan Allah ya yi ta a wani gida ko Allah ya yi ta a wajen wani, an gane ko? Sai aka bari aka yi wasa da ita sai ta gushe. In ta gushe kalla an tarji'a, in ta gushe kalla an tarji'a, kaɗan ake samun kuma ta dawo. Kun fahimci karatun nan ‘ya'yana? Kun gane karatun nan ‘ya'yana? Kun fahimci karatun nan? Guntuwar gurasa busasshiya aka yar a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ɗauke yana faɗa, ya karkaɗe ta, yana gutsire ta sai da ya cinye ta. Ya ce Aisha, guntuwar gurasan nan ni'ima ce Allah ya mana. Idan aka yi ni'ima a wani waje ko a wani gida aka bari aka wulaƙanta wannan ni'imar har ta gushe, to in ta gushe kalla an tarji'a, kaɗan ake samun ta dawo. Ku yi a hankali, kar ku janyo mana bala'i a gidajenmu.
Sai ka je ka tarar da mara mara malmala malmala guda katuwa, an jefar da ita a kwata, an jefar da ita ta lalace, an jefar da ita kwana biyu. Mu da muna yara, na fara ga mu karatun wannan gayan tuwon, in muka je muka yi bara, kun ji ko? In muka yi bara, in mun ci mun ƙoshi, to in aka ba mu malmala ba miya, kun gane ko? Sai mu adana ta, sai mu zo sai mu samu fefe, sai mu samu yar takarda. A lokacin babu ledoji da yawa, an gane ko? Sai mu samu dan wani kwano, sai mu gutsutsura, sai mu samu wata rumfa, sai mu dora a kai. A hankali tana shan iska yana bushewa, tana shan iska yana bushewa. Idan wannan gayan wanda muka gutsutsura da sauran ɗan kanza-kanza na tukunya, ɗayan muka gutsutsura ya bushe karas, kun gane? Sai mu samu buhu, sai mu zuba a ciki, sai mu tara shi. Ran da muka je muka yi bara, muka yi bara, muka yi bara, muka yi bara, muka game da ƙoƙiya, kun gane? Muka game da ƙoƙiya, wato an nema, an yi bara, an yi bara, duk gidaje su ma ba kanta, kun gane ko? Shikenan, lafiya kalau. Sai mu samu ruwa, sai mu samu kwano, sai mu ɗebo karare, kun gane ko? Sai mu samu yan duwatsu guda uku, sai mu kunna wuta, sai mu ɗora wannan, an gane ko? Sai mu ɗebo ɗan kanzan nan busasshen nan, sai mu zuba a ciki, sai mu ta haɗa wuta, mu ta haɗa wuta, mu ta haɗa wuta, mu ta haɗa wuta, kun gane ko? Lafiya kalau. Da zaran ainihin yayi lugub, kun gane ko? Sai mu zubar da sauran ruwan, sai mu zuba a kwano, sai mu samo yajin daddawa da ɗan gishiri, sai mu murtsaka. Lafiya kalau. Lafiya. Wannan ba a baiwa yaro mai kiwa daga almajirai. Kuna jina? Lafiya, sai ka ci kayan ka kai dimimi, sai ka je ka ɗau allo kai ta karatu. Haka muka yi, haka muka yi, ya za an ba gama karatu ba a taba sa doka cewa a kama almajirai ba. Yanzu su ma almajirai abin da yasa ake kama su, kun ji abin da suka yi, kun ji abin da suke yi. Ko kuma abin da yasa ake shan wuyar abinci a gidaje yanzu, wulaƙanta abincin ake a gidajen. Dan Allah ku yi tsayi a cikin ku kaf, dan Allah tsakaninku da Allah ba wacce ta taba ganin lauma ɗaya an yadda ita ba a gyara ta a gidanku ba. Dan Allah tsakaninku da Allah akwai wacce ta lauma ɗaya a gidansu ba a gyara ta ba an bata? Dan Allah kin taba ɗauka kin kintsa ta kin gyara? Ni da na sani da koya hankali, koya hankali, kuna ji ko? Koya hankali, kuna ji na ko? To na faɗa na isar, na faɗa na isar. Ma'adil khair ta ba da sako, in an kiyaye a zauna lafiya, in an yi wasa a ga yadda za a yi. Allah ya kiyaye. Aw faɗi mai ta'ama, ka ce da abinci saboda Allah ga mabukaci. Wasilil arhama, Abu Huraira, ka sadar da zumunta daidai gwargwadon yadda za ka iya. An gane ko? Yayanka ne, kaninka ne, dan uwanka ne, dan uwan babanka, dan uwan babarka, dan uwan kakanka, dan uwan kakarka, yar uwar yar uwar yar uwar, an gane ko? Da kakanka da kakarsa, an gane ko? Uwa ɗaya uba ɗaya, ko ainihin wato wannan matar ainihin wato suna da dangantaka da kishiyar kakarka. An gane ko? Suna da dangantaka da kishiyar kakarka. To idan dai ta zo ta nuna cewa ta zo cin alheri, ta zo neman alheri, kuma akwai alherin, to a yi daidai da za a iya. Sai kuma an yi ka gode.
Kun san shine jin rigimar. An yi ma baka gode ba, akwai rigima. An gane ko? An yi ma saboda ka'ida cewa man la yashkurin nasa la yashkurin la, wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Wa man la yashkuril qalila, wanda baya gode wa kaɗan, la yashkuril kasira, in an yi masa mai yawan ma ba zai gode. At-tahadduth bi ni'matillahi shukr, ba da labarin ni'imar da Allah ya ma godiya ce, wa tarkuha kufur, barin ba da labari da ita kuwa in an yi ma kasan an yi ma. Ina fata kun gane karatun nan. Allah subhanahu wataala ta muke mu wasilil arhama. Abu Huraira, ka sa da zumunta. Yanzu ko karanta a wajen sallah cewa wanda yake san ko man sarrahu an yusalla lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Shikenan. Wa salli bil layli. Abu Huraira, kai sallar da dare, sallar nafila, wannan sun yamun, a lokacin da mutane suke share bacci da daddare, an kai wannan sun madkhulil jannata bi salami, sannan ka shiga aljanna cikin aminci sumul insha Allah. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Ina ba da an gane karatun nan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Alaikum bi qiyamil layli. Alaikum bi qiyamil layli. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Wa qurbatun ila Allah ta'ala. Wa qurbatun ila Allah ta'ala. Wa manhatun min al-ithmi. Wa manhatun min al-ithmi. Wa manhatun min al-ithmi. Wa takfirun lis-sayyi'ati. Wa takfirun lis-sayyi'ati. Wa takfirun lis-sayyi'ati. Wa maqradatun lid-da'i 'anil jasadi. Wa maqradatun an lid-da'i 'anil jasadi. Rawahu Ahmadu. Bilal radiyallahu anhu. Ai kun ji abin da annabi ya faɗa ko? Alaikum bi qiyamil layl. Na hore ku da tsayuwar dare. An gane? Ko yaya? Raka'a biyu ka tashi ka yi alwala. An gane ko? Ka tashi ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida, ka rufe da wutiri. Ina fata an gane. In kai bayan kai wannan babu laifi, kuma ba za ka iya yin shida ba, an gane? Ka yi raka'a biyu ko raka'a huɗu, ka yi wutiri, an gane? Kuma ka zauna ka astaghfirullah, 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 an gane? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun riga mun karanta sabaqal mufarriduna.
Masu yawan kaɗaitawa sun yi wa mutane fintinkau. Qalu la tufarriduna ya Rasulallahi. Sai sahabbai suka ce wane ne masu yawan kaɗaitawa ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce, Yawan ambatan Allah.
Hadisin Muslim, hadisin Muslim. An gane ko? To da haka a tsaya tsayin daka a ambaci Allah. An gane? In kana son ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali, ka samu warware matsaloli, an gane ko? Ka yawata istighfari, ka yawata la ilaha illallah, ka yawata subhanallah, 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 subhanallah. An gane ko? Da zaran kana wannan, in kai wannan da daddare, kai wannan babu laifi. Kuma zai ka ɗauko ƙur'anin ka, an gane, ka yi yadda karaka izifi ɗaya. Kun gane? Shikenan, ina zo ka kwanta ka yi bacci lafiya. Kana wannan ne maka rantsuwa da Allah, in ka shigo cikin abokan kama da rana da rana, an gane ko? In an raina kowa, kai ka wuce raini a wajen su. Haka Allah yake haska mai irin waɗannan abubuwan a cikin ƴan uwansa, a cikin abokai, a cikin sa'anni. A in za a yi wasa da wani, shi ba za a yi wasa da shi ba, saboda haskensa na musamman ne. Ina fata kun gane, nutsuwarsa ba irin ta kowa ba ce. Saboda haka ba an rikici ya rikice, an rikici ya rikice, a sa a kiɗa, a yi ta jin kiɗa, a yi ta jin disco, a yi ta jin piano, ba shi ne nutsuwa ba, ba shi ne. An gane ko? Ba shi ne ba, ba shi ne ba. Waƙar ɗan asharalle da wane ne, danja, Sani Danja ne kawai ya ta waye ta dawurwura, ya ta juyi, wai shi ne yake ba da nutsuwa. Ba haka Allah ya ce ba. Allah cewa ya allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa, ba da kiɗa da waƙa ba, ba da rawa ba. Kun gane ne ko? Kun gane karatun nan? To na kan kai wasa ainihin ka tashi da dare kai wani abu. An gane ko? Aiki ne na magabatan ƙwarai. Alaikum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihin qablakum. Mutanen ƙwarai haka suke yi. Wa qurbatin ila Allah ta'ala, yawan tsayuwar dare neman kusanci ne zuwa Allah madaukakin sarki. Kuna ganewa? Wa man hatim min al-ismi, kuma idan kana yawan tsayuwar dare, alaka malan, kiri-kiri za a zo a yi mugun aiki. Kun gane ko? Duk wasu su yi sha'awa su ma su dan taba, za su yi sha'awa su ma su dan tsotsa, za su yi sha'awa su ma su dan shaka, za su yi sha'awa su ma su dan mola. Amma kai tsayuwar dare ba za ta baka ba, sai ka ji san ba ka so. Lokacin da za a zungura sunuka ba ka sha'awa, ba ka sha'awa. Lokacin da za a yi karta ba ka sha'awa. Kun gane ko? Lokacin da za a yi lido ba ka sha'awa. Lokacin da za a sa fim na shiririta sai ka ji kai sam ba ka sha'awa, saboda kiyamun laili ba za ta baka ba, ba za ta baka ba, sai dai in ba da gaske kake ba. Amma ba karfa kiyamun laili ba irin nan kana yi, kana yi, kana yi, kana yi. To wai shikenan, wata rana ana hira sai kake zace, Ibrahim, ai kwanaki ɗin nan da ban san ina kuka je ne ƙarfe 3 na dare, na ji kun wuce ta bayan gidanmu kuna hira. Ai lokacin ina yin abubuwa da nake yana wani dare. Ayya. Ko gane ko? Wai ya gaya maka, ya gaya muku wai yana yin kiyamun laili. Babu, babu, babu. Na fatan gane, don kun riga kun karanta iyyakum wa shirkal asgara. Ban ji an kama gaba ɗaya ba. Iyyakum wa shirkal asgara. Sana sani a cikin ayyuka ibada. Ina fata an gane. Saboda haka ba yi. An kula? To a duba, a duba ko qurbatin ila Allah ta'ala ko wa man hati min al-ismi wa takfirun lisayyi'at. Idan ana yin qiyamul laili yana kankare zunubai, laifukan da kai tsakaninka da Allah, laifukan da kai da yawa da yawa, in dai kana tsayuwar dare sai a cikin karewa, a cikin karewa, sai ka zama fes garau lafiya. An gane? Sannan wa matsaradatul lidda'i Anil jasad. Kuma ga wata garabasa. An gane ina masu zuwa filin don su motsa jiki, ko ga wajen motsa jiki lafiya kalau, ka motsa jiki ka nemi kusanci da Allah, ka motsa jiki ka samu lada, ka motsa jiki a kan kare zunubai, ka motsa jiki kuma ka samu lafiya. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi na bilbili duk lokacin da kai haka ɗin nan, kun gane an motsa nan, training ne. Lokacin da kai sujjada ka motsa nan, ka motsa nan, ka motsa ko ina, kun gane? Lokacin da kai sujada ka motsa ko ina da ko ina. A kun gane? Saboda haka mai yin rakawoyi da daddare lafiyar da zai samu ba irin wanda baya yi ba ɗaya suke ba sam. An gane wannan hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ahmad ya rawaito daga Bilal. Shi Bilal ɗin nan dan baki ne, shine wakilin mu a Majalisar Ɗinkin Duniya da Lahira da Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Bilal baki ne, shine ladanin manzon Allah sallallahu, shine ya wakilce mu a wannan majalisar. Duk duniya duk baki mutum to yana takama da Bilal. Mu muna ji da Bilal, mutumin Habasha ne. Mutumin Habasha ne, shi ya wakilce mu a Majalisar Ɗinkin Duniya da Lahira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Allah subhanahu wataala ya saka mana alheri. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya daɗe shi, ya ce ya Rasulullah, a saurara mana akalla, ya manzan Allah, ko ya manzan Allah, an bi'ini an amri, ka bani labarin wani abu ya Rasulullah, idza akhadtu bihi dakhaltu janna, wanda da na riƙe shi ina aiki da shi zan shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa afashi salama, ka yada sallama tsakanin yan uwa, wa atimi ta'ama, ka ciyar da abinci saboda Allah ga mabukata, wasilil arhama, ka sada zumunta, an gane ko, wa salli bil laili, kai sallar da daddare, wan nasu niyamun, a lokacin da mutane suke sheka bacci da daddare, sun madkhul jannata bi salami, sannan ka shiga aljanna cikin aminci. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A karanto daga nan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Inna fil jannati ghurafa, hakika a cikin aljanna akwai wasu manyan ɗakuna. Yura batina min zahira. Ana ganin cikinsu daga wajensu. Wa zahira min batina. Kuma ana ganin bayansu daga cikinsu. Allah ya tanade su ne liman at'ama ta'ama, ga wanda ya ciyar da abinci ga mabukaci.
Aha.
Wa anara al-kalama, kuma ya kyautata zance a cikin jama'a. Wa siyama, kuma ya yi azumin nafila wani bayan wani.
Aha. Aha.
Kuma ya yi tsayuwar dare.
Aha.
Wannan a lokacin da mutane suke sheƙa bacci da daddare. Rawahu Ahmadu.
Aha.
Wani Daga Abi Malik al-Ash'ari, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Aha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
عليكم بقيام الليل،
Na hore ku da tsayuwar dare.
عليكم بقيام الليل،
Na hore ku da tsayuwar dare.
فإنه دأب الصالحين قبلكم.
Domin shi halin mutanen ƙwarai ne kafin ku.
فإنه دأب الصالحين قبلكم.
Domin shi halin mutanen ƙwarai ne kafin ku.
وقربة إلى الله تعالى.
Kuma neman kusanci ne zuwa Allah maɗaukakin sarki.
وقربة إلى الله تعالى.
Kuma neman kusanci ne
Hatun min al-ithmi. Wa manhatun min al-ithmi. Wa takfirun lis-sayyi'ati. Wa takfirun lis-sayyi'ati. Wa maqradatun lid-da'i 'anil jasadi. Wa maqradatun lid-da'i 'anil jasadi. Rawahu Ahmadu an Bilal radiyallahu anhu. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Qala qultu ya Rasulallahi anbi'ni an amrin, anbi'ni an amrin idza akhadtu bihi, idza akhadtu bihi dakhaltu aljannata. Qala afshi salama, afshi salama wa at'im at-ta'ama, wa at'im at-ta'ama, wa at'im at-ta'ama wa sil al-arhama, wa sil al-arhama wa salli bil-layli, wa salli bil-layli, wa salli bil-layli, wa salli bil-layli wan nasu niyamun. Thumma adkhul al-jannata bi salamin, thumma adkhul al-jannata bi salamin. Allah ya samu aljanna cikin aminci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun